Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ɗauki matakan gaggawa domin magance karuwar rashin tsaro. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zafafa magana kan tsantsar matsalar tsaro a ƙasar. Ya bayyana cewa lamarin ya kai wani matsayi da dole gwamnati ta mayar da hankali kai tsaye domin magance matsalar ba tare da ɓata lokaci ba. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana hakan ne a wani sako da ya fitar a shafinsa na Facebook awanni kaɗan bayan sace ɗalibai a jihar Kebbi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana tsananin damuwarsa kan sace ɗalibai mata sama da 20 a jihar Kebbi. Ya bayyana cewa wannan ya tuno da irin mummunan salon satar ɗalibai da aka sha gani a wasu shekarun baya. Kwankwaso ya kuma yi tir da sace tare da kisan Birgediya Janar Yam Uba a jihar Borno, yana mai kiran lamuran munanan koma baya a yaƙi da ta'addanci. Tsohon ministan tsaron ya ce irin wannan kuskure abu ne da ke buƙatar gwamnati ta yi gaggawar gudanar da bincike domin daƙile matsalar. Haka zalika, jagoran na NNPP ya nuna baƙin ciki kan garkuwa da mutane da yawa a Zamfara, yana mai kira ga hukumomi da su hanzarta kuɓutar da su. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya koka kan yawaitan hare-haren 'yan bindiga a Shanono da Gari a jihar Kano, inda ya ce dole ne gwamnati ta tashi tsaye domin kare rayukan jama'a. Kwankwaso ya yabawa gwamnatin Kano kan ɗaukar matakan gaggawa, daga ciki har da ba da motocin aiki ga jami'an tsaro. Ya ce wannan hare-haren babban koma baya ne a yaki da matsalar tsaro a Najeriya da ke buƙatar a ɗauki matakai domin daƙile su. Tsohon gwamnan ya kira ga gwamnati da ta farfaɗo da rundunar soji da 'yan sanda ta hanyar ba su kayan aiki na zamani mai ƙarfi domin kare al'umma yadda ya kamata. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.